Me sanadiyar shigan? Me ya ja hankalinka ka shiga? Abin da ka fara ɗaukowa a farko kenan.
Yanzu Yanzu magana kake
Wannan haka yake.
Amma a baya kuma daga ƙarshe yanzu na ga abin ya canja.
so in faɗi ma abin da ya ja man na shiga daji. Yanzu magana kake so in faɗi ma abin da ya ja man na shiga daji.
Wannan haka yake, Malam Bello.
Abin da ya ja man na shiga daji, asalin ni da wajen Cemi nake zama. To ina zama wajen Cemi, rana irin ranar Alhamis, irin ranar Alhamis na hito daga Funtuwa. Lokacin dama shago garan shago nake yi, ina sai da kayan sanyi haka dai, ina dai samu yadda zan yi dai, ina ɗan juyawa. Ka san da ai an yi sasanci da Buharin Daji na farko. To lokacin ina yin dai ɗan sasan, ai ina yin dai ɗan kayan sana'a ta haka dai, lemun sanyi, biredi ina sai da. Kawai wata Alhamis, ranar Alhamis kawai ina isowa gida, na dawo daga shago, sai an ka ce sai irin ƙauyukanmu na wajen Shemi, sai wasu Hausawa sun ka ce wai ni ina na samu kuɗin da nake yin jali da su, ina yin sayayya har shago ma na buɗa cikin gari. Sai sun ka ce to za su samu lokaci a kwanta man saman hanya. Lokacin da har in kai ƙarfe 10 ina cikin gari ban dawo ba, 11 ban dawo ba. In zan dawo sai na ji labari an ka ce ai sun ka ce za su kwanta man ga hanya. To ni abun da ban ɗauke shi wani abu ba. Ina dai zuwa na, ina zuwa na. Laraba, daren Laraba ina dawowa, ina tahowa saman mashin, sai na iske mutum biyu saman hanya. Sai na ce, "Ku lahiya?" Sai sun ka nuna man, da sun ka gane ni, mutum biyu ɗin da sun ka fito inda nake saman hanya. Sai sun ka ce, "Waye ne?" Sai na ce, "Ni ne." "Ku daga ina?" Sai sun ka ce man ai nan farauta suke yi. Na ce, "To lahiya." Ina wucewa, ina wucewa, ba su ce man ba, ba su tanka man ba. Ina dai wucewa, ina isowa gida wajen ana kiran sallah asuba. Kawai sai dai na ji mutane cikin gida. Ina kwance cikin ɗakina, ba su san inda nike kwana ba. Sai an ka ce, "Wane ka buni, ga wasu nan an banga ga su." Ina hitowa cikin gidan nan, sun ka bi ni, mun kayo arewa nan gabar da shi mai saman tsaunukan nan. Na samu na tsallaka wannan titi wanda ya yi Katsina, na cikin Ceme wanda ya yi Katsina. Ina isowa na wurin, sai sun ka ce ai Allah bai ba su sa'a ba, amma komi daɗin daɗewa, tun da ga tsofina nan, sai sun kame wani sun kai shi, ko da ni na tsere. Kawai daga lokacin nan da dai Allah ya fito da ni, to daga nan ni ban ƙara komawa yankin nan, in koma masu dai da sauƙi salin alin. Ka ji musabbabin shiga daji.
To Bello, amma na san a yanzu misali yana iya kana regretting abin da kai na shiga dajin ne ko? Duk da dai kai a yadda misali ya kai ka ga shiga abin. Ina ganin kaman kai kana ganin shine final solution ma damuwarka, ba za ka iya haƙuri na wancan lokacin ba ke ya kai da wannan.
Mafita.
Yau wuri zan yi, in na koma matsala za a samu.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ke gaya ma wannan, kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Kaga ni na gaya ma wannan magana in na koma.
Kaga. To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
ni na gaya ma Na
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Don Allah wanda baya magana ya mutu. Don Allah wanda baya magana ya
Kai muting ija.
Wanda baya magana ya muting da Allah.
Wanda baya magana ya muting dan Muhammadu.
Yayi wannan it's Sadiq ɗin nan ne.
To shi ne kawai ni ka ji masabbabi shiga na daji, kaga ko.
To ka ga mu ji labarin ka ne, ba mu ji labarin Ba mu ji labarin mafarauta ba.
Malam Bello. Malam Bello.
Da kuma da abin da suna zargin ka da shi.
Malam Bello. Yanzu wannan abin da yake faruwa, kwantara kuka ɗauko ko sakamakon abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi, ko wani ne ya ba ku kwantara ku riƙa yin waɗannan abubuwan, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi shi yasa?
Kwantara ne ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi?
Wanda ake yi mamu yanzu, misali, kaga inda a ce da yadda ya taso da ga farko, inda a ce abun nan haka an ka kama tayya, kaga dai dabbobi, ina da dabbobi, ka san dai in na bari wasu yara wajen dabbobi, wasu dole in mika su makaranta.
Mutane nawa?
Da haka inda zaman lahiya.
Bello.
Ina jin ka.
Mutane nawa ka kashe?
Man Bello, a shawararka, idan ana so abin nan Allah ya kawo ƙarshen shi, me kake ganin za a yi daga mutane zuwa gwamnati?
Gani ta da nike gani a ne na wanda nike cikin daji, kaga dai na ɗaya, kaga dai manyan mu muna dai da manya, ka san mu ko?
Don Allah, magana kai mutu, don Allah. Don Allah.
Ka san muna da mai ko?
Haka.
Yauwa, kaga dai yanzu misali ita gwamnati wa kowa ce, in ta yi niyya abun nan Allah zai kawo ƙarshe wa ga abu, in ta yi niyya Allah zai taya ta ya kawo ƙarshe ga abubuwa.
Malam Bello.
Ina jin ka.
Tsakani da Allah, mu nawa kashe?
A tunanina is no relevant gaskiya. Don Allah, mai abu ne zai taimake mu kawai. Don Allah.
A kana ji, yanzu tunda zan iya yin magana.
Why is not
Tunda ɗazu an hana ni yin magana.
Usman, za ka iya magana, amma me mai tambaya da za ta taimake mu, don Allah.
Yawwa, abin da nake so in yi masa tambaya akai shine, me ya haɗa mutane? Kaga wannan labarin shi ne ya ba da ta ɓangaren shi, ba mu ji ta ɓangaren mutane da ko in ce 'yan garin su ba. Ka fahimce ni? In ka ji ana magana hayaki, to dole da akwai wuta.
Wannan haka yake. A eh.
Yau wato kaga ba mu ji ba, saboda haka a nan ba lallai mu iya yanke hukunci ko mutanen ƙauyen sun yi laifi ko kuma ba su yi laifi ba.
Wannan
Ni tambayar da nake jefa masa shine, me yasa mutane, misali mutum ya ga waɗanda suka yi maka kake ganin sun maka laifi, amma kuma wani na taho ni daga Kano kawai zan tafi Sokoto sai ya kai ka riƙe, kuma sai ka ce sai dangina sun kawo miliyoyin kuɗi.
Faɗi ma abun da ya kawo abun da ya kawo Masabbabi ya kawo wannan matsaloli.
A'a, ai ina maka tambaya ne, kai ka jira tukunna in gama maka. Me yasa mutanen ƙauyen kwan sun kore ka, ka gudu cikin daji, ni kuma ɗan Kano na zo zan wuce ta wajenka, ka kuma riƙe ni, ka doke ni, ka yi min duk wani irin abin da ɗan adam ba zai so a yi masa ba ko a yi wa waninsa ba? Ni ne na yi maka?
Kai ma Usman, ai kana da ansa wannan magana.
Abun da ya Abun da ya kawo wannan abu.
A'a, ka bari ya ba da amsa, ka bari ya ba da amsa. Yi tambayar shi ne, ba kai nake tambaya ba, da Allah.
Abun da ya kawo wannan abu.
Ma kai ma kana da amsa.
Eh, ina jin ka.
Kaga dai na ɗaya, kai Kano kake.
Ina jin ka.
Ko kai yanzu misali sai a ce ina tare titi, ina tare titi. Yanzu in baka zo ba nan inda nike tarewa, ina zuwa inda kake kamo ka.
Ai baka ba da amsa. Amsa shine, ni me na yi maka? Wani laifi ne maka ni da nake Kano? Ban zo garin ku ba, ban tai yan garin ku korarka ba, ban tai yan garin ku ko bin ka ko zagin ka ko kuma wani.
Ai ni ma amsan nike baka, amsan nike baka inda zaka saurare ni.
Kawai wucewa na zo yi in tafi Sokoto.
Amsan nike baka. Kaga dai na ɗaya.
Wucewa na zo yi Sokoto, ba ma gurin ka na zo yi ba. Tafiya akan hanya nake tafiya zan tafi Sokoto. Sai ka tare ni.
Ba wuri na ka zo ba, ba wuri na ka zo. Ka san dai ai ka san dai ai hanyoyi, ka san dai ai hanyar nan tana da matsala.
Ba wurin ka na zo ba. Ku ne matsala ai.
Usman.
Da ka shiga daji sai ka mai da ita ta matsala.
Wannan tambaya.
Yi to, saboda dole mai da ita matsala.
A da Allah Malam, ka ɗaya, ka jira, ka jira. Eh, zango kake ko wane ne? Ka jira ya bani amsa.
Malam Usman, ka san kowa yana affected din shi har wanda bai
Saboda abun da ya
Dan Allah malam, eh, zango, ka jira, tunda yanzu ni nake magana ta, ka jira ka ya bani amsa.
Muna da abin nan, ai mu maka bar shi mai mana ansa mana, ai shi ya zo da kanshi.
Ka ba to wai kai ne yasa, ina ruwanka kai da shi, da ni da Bello nake magana.
Ba za mu samu amsa ba. Ni ban san ɓata lokaci ne.
To ka tsaya ya faɗi da bakinsa tunda shi ya
Ka san bai da hujjar yin haka, ka san bai da hujjar yin haka, kuma yana haka.
To ka jira sannan sai mun tabbatar masa da cewa ba shi da hujjar yi wa mutane wannan magana.
Dan Allah ka dinga ake biya wanda
Ya za ka je mu?
Kana ji, ni ne a matsala saboda kai ka zo inda nike tsarewa, kai ka zo inda nike gaba da mutane.
A'a, to yanzu idan kana gaba, yanzu ni idan ina gaba da makwabcina sai ka zo wucewa.
Kai mai wata tambaya, mutane suna jira.
Eh.
Kai mai wata tambaya.
Za ka iya yi man hukunci. To me ya kawo rashin fahimta ga abu?
Assalamu alaikum.
Ai rashin tunani.
Ni za ni ba da amsa, ni za ni ba da amsa.
A dakata tukun, dakata.
To ga Bello, kai Malam Bello, ba shi amsa.
Eh, amsar da za ni ba
Malam Bello, maimaita tambaya ta.
Maimaita.
Maimaita tambaya ta.
Za ku da ni za ni ba da amsa, ku tsaya da Allah minti
Malam Bello, bari in sake maimaita tambaya ta.
Tambayar da kai shine za ni ba da amsa.
Tambayar.
Eh, bari in sake maimaita maka. Bari in sake maimaita tambaya ta.
Tambayar da kama Malam Bello, ai ya ce shi dan ta'adda ne a wajen su suna tare hanya ko?
Amsa ba sai ka gane bai.
Ya ce kai ka ce misali kana Kano. Misali kana Kano, kai banda kai cikin harka, to ka zo an tare ka, to me yasa kuma shi Billa ce yanzu misali ya ce ni na taho daga Cameroon ko na taho daga Najeriya, me yasa kuma Hausawa sai gangame sai ce duka Hilani an ta'adda?
Wani Bahaushe, wani Bahaushe, wani Bahaushe na wani
Yanzu
Har tambaya mun san dalilin da ake
Dan saurara in baka amsawa ne.
Ina bayan ya ka
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji in baka amsa. Yanzu nan ai Zamfara nike.
Ina jin ka.
To me yasa in nayi laihi nan Zamfara, in na shiga Kano, kuma ni na wani wurin a yi tirakiti na a kame ni?
Saboda ka yi laifi dama initially, ka tare wani daga Sokoto maybe ko wata hanya ka je ka tare shi.
To yanzu misali, kaddara.
A dan jira bari in baka ansa. Kaga da ina magana ta aka in shiru da kana magana. Dan Da kana magana ɗazu an ce kai shiru.
Dan jira ka ji, dan jira ka ji, dan jira ka ji.
An ce in shiru kada in yi magana.
Dan jira ka ji.
Nan fa ba
Dan saurara man kaɗan ka ji, dan saurara man kaɗan.
Abokan musu mu bane. Dama muka samu musu tambayar da za su taimake mu su tafi, ba abokan musu mu bane.
Me yasa?
Yawa, dan Allah mu gane dalilin haɗuwar mu da waɗannan mutanen, ba abokan gadon mu bane.
Yanzu misali. Yanzu misali, me yasa mutum in ya taho daga Adamawa, Bahillace in ya taho daga Adamawa, in ya zo nan a kame shi?
Oh.
Shi nan me me laihin shi?
Kaga ka fara Ka fara ba da misali da
Ka tun ɗazu. Mun fahimce ka, mun fahimce ka tun ɗazu. Wanda bai da
Yanzu a Adamawa kana ji?
laihin me?
Mun fahimce ka dan Bello, wani ya tambaya, mun fahimce ka.
Shi
Wannan faɗa ne an taɓa ƙabilar ka wani guri ma inda ka ga wannan ƙabilar za ka rama.
Kana ji dan kana ji Malam
Mun fahimta dan Malam Bello, mun fahimta.
Shi barawo kowane iri ne, shi barawo kowane iri ne, mutum idan ya laifi.
Bai ce shi ɓarawo bane ba.
Ko dan da a'a, ba ina magana ne, ina magana ne generally, ban ce wani ba.
Bello bai ce shi ɓarawo bane. Dan Allah ka bar mu
Ko laifin sata mutum yayi, ko mota ka sata, ko keke ka sata, ko me ka sata, idan ka je wani garin za a iya kama
Usman, ka ƙyale mutane su yi magana da Allah.
Kyale mutane, Usman, ka yi muting, ka ba waɗansu, ka ba ma waɗansu dama da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Modibo Bello. Bello, aɗa nana yam?
Emi nan ma na e hande no cowri?
Alhamdulillah, min jetti Allah.
No e hidimaji ɗin, no sungullaji?
Ka sukullaji fa ɗum ɗuuɗi fa.
To no e Najeriya?
Najeriya e jungo mon ai.
Kai, wane amin, wane amin, mu yara ƙananu da mu.
Joni Najeriya e jungo mon.
To no hidimaji ɗin, no kowa da kowa, no madu e dotti en?
Malam Bello, sannu da zuwa.
To barka ka dai.
Nake so Bello.
in shigo lafiya, ya ƙoƙari?
Lahiya lau, ya hidima?
Alhamdulillah, Malam Bello. Da Allah ma zan iya tambaya.
Imam, dakata o.
Ina jin ka, in tambaya ta kama me zai hana.
Ai na fi awa 1 a nan gidan. Na fi awa 1 kuma kamar dai question ne ake, kuma duk wannan abu ne da yake damun mu. Kuna ji na?
Suna magana da babban Malam Habib ne, ka bari su yi su gama tukun.
Na kai awa 3.
Na ji kun masa dukkan question kuma ya ba ku amsa, kuma ni ya burge ni. Tunda ban taɓa tunani akwai mai irin wannan halayyar wanda ya zo ya bold, ya fito fili a ringa tambayar suna ba da amsa ba.
Kuwa wallahi ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Yes. Yes. Malam Bello, da farko dai muna godiya, amma da Allah tambayar da nake so na yi, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah, gwamnati ta taɓa zuwa wajen ku da zumma a zuwa maslaha, a zauna domin a fahimci juna?
Eh, ta taɓa.
To, wace matsaya aka samu?
San dai yanzu misali, kaga dai misali dai, kaga dai wanda, kaga dai misali, sai a ce yanzu misali a zo a yi sasanci. Bayan an yi sasanci irin.